Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimat Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Azal na Anti Sadiya Kaduna. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce. Sai Marwan ya rarrafa da sauri yana "Baba, baba", shi kuma sai ya sanya kafa ya yi fatali da shi. Yaron ya sha fusa masa baki, don haka ko da yaushe yana goye a bayanta ko kuma suna ɗaki, sai ta kullu ƙofar don kar ya fita. In kuma Inna Dije tana nan sai ta ɗauke shi. Haka abubuwa suka haɗu suka cakuɗe wa Sumayya, bakin uwa kenan. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. A wata ranar Litinin ne suka wayi gari da tashin hankali, domin dai malam ya shirya ya tafi sallar asuba, ya fita lau sai da musu da gawarsa aka yi. Sumayya ta yi kuka kamar idanta zai tsiyaye. Malam shine bangon jinginarta a cikin gidan nan, to gashi bangon ya faɗi, sai ta rinka jin kamar ta gudu, amma sai ta yi tunanin zamanta a nan ɗin shine ya fi mata masifar da za ta je ta same ta, sai ta fi wannan tunda bakin uwa ke bibiyarta. Da farko dai abin kamar ya yi sauƙi, amma daga baya sai abin ya fi na da. Tunda babu mai kwabar su yanzu, Inna Dije ma ba su bar ta ba, sam ba sa raga mata ko kaɗan. Yanzu kuma masifar da suka tsiro da ita ita ce, wai dole sai an fitar musu da Marwan daga gidansu, ba za su zauna da shege ba. Ita dai ta toshe kunnenta, to ina kuwa za ta kai shi? Awal ne ya shigo ɗakin fuskar nan a murtuke kamar dare. Ta yi masa sannu da zuwa don tana tsoron kar ya ce ta yi wani laifin. Sai ta ɗauko abincinsa ta ajiye masa, ta ajiye ruwa, sai ta raɓe gefe, ƙirjinta na ras-ras don kar ya ce ga laifin da ta yi. Ilai kuwa yana buɗe kwanon ya ce, "Don gidanku wannan ɗan kaɗan ɗin ne abinci na?" Sai ta miƙe tsaye da sauri tana in'ina ta ce, "Wallahi aka kawo min, ko buɗewa ban yi ba wallahi." Ya daka mata tsawa ya ce, "Yi min shiru banza kawai, ai dama haka kika iya, in an zuba min abinci sai ki kwashe ki cinye tunda ke jaka ce, to wallahi yau sai kin ci duka." Ya miƙe ya kulle ƙofa ya sanya sakata tun kafin ya fara dukanta. Ta soma kuka don ta san irin dukan da yake mata ba na wasa ba ne. Da sauri ta ɗauke Marwan ta kai shi can ƙarshen katifa. Kar garin dukanta a same shi a yi masa illa. Awal kuwa dorina ya ɗauko da ya rataye musamman don dukan Sumayya. Ai kuwa ya rinƙa lafta mata kamar an aiko shi. Duk ihun neman taimakon da take yi babu wanda ya zo bakin ƙofar har inda da je. Don ko ta zo duk roƙon da za ta yi da ya yi haƙuri ya buɗe ƙofar baya sauraron ta, sai ya gama don kansa ya buɗe. Don haka yasa tana ji bata zo ba, sai ranta da ke ɓaci sai da ta ga wucewarsa. Ya gama dukan kenan, sannan ta tashi ta shiga ɗakin ta iske Sumayya tana kuka. Sai ita ma ta rungume ta sai kuka. Sumayya cikin kuka ta ce, "Mama, na gaji wallahi, ni zan tafi ne. In ba haka ba wata ran Auwalu zai kashe ni ne. Gara in tafi, ko mutuwa zan yi gara in mutu." Inna Dije ta share hawaye ta ce, "Ki yi haƙuri Sumayya, jarrabawa ce ta rayuwa. Yanzu in kin tafi auren da ke kan kifa." Daga nan ta ci gaba da kwantar mata da hankali har ta samu sanyi a zuciyarta. Laulayin ciki ya kama ta gadan-gadan, kullum da safe sai ta yi amai, don haka Inna Marka ta kama bala'in sai dai Auwalu ya kai Sumayya a cire cikin. Amma ita ba za ta haɗa jini da karuwa ba, shi kuma yana son cikin tunda Kabira ba ta taɓa haihuwa ba. Ta wuce Basira a waje hanyar bayi, ta kai ruwan wankanta, tana cikin wankan tana ɗaga kai sai suka haɗa ido da Basiru yana leƙo ta. Sai ta yi sauri ta ja zani ta lulluɓe jikinta, ko ruwa ba ta kwara ba. Ta fito da sauri ta faɗa ɗakin ta sai kuka. Kai ni sai yaushe ne zan huta wannan rayuwar? Umma, kin haɗa ni da dafin bakinki, gashi ya zame min masifa da bala'i. Umma, ki tausaya min ki yafe min. Ta yi kukanta mai isarta ta share hawaye. Inna Dije ce ta zo da Sumayya shawara ta yaye Marwan, ta bata shi, ita za ta kai shi wajen ƙanwarta, ta san zai samu kulawa. Amma anan yaron yana cikin matsi da takura. Haka Sumayya ta yaye Marwan ta bada shi, ba don taso ba sai don ta samar ma kanta sauƙi. Ta haɗa kayansa Inna Dije ta je ta kai shi. Kabira ce ta tulo wanki ta tura ma Sumayya, wai ta wanke mata, sai Sumayya ta ce, "Wallahi ba zan iya wankin nan ba, ba ni da lafiya." Kabira ta ce, "Au kika ce ba za ki yi ba ko?" Sai ta juya tana faɗin, "Bari in turo miki daidai da ke, dan ni na fi ƙarfinki." Sai kawai Sumayya ta fara kuka, ta miƙe haka nan tana haɗa kayan wankin.
Don ta san in Auwalu ya zo dukanta zai yi, gashi ita kuma zazzaɓi take ji. Ba ta son komai ya taɓa ta. Yana zuwa kuwa ya fisge kayan wankin yana faɗin, bakin ce ba za ki yi ba, ayin naki ba shi da amfani. Ya shiga ɗakin ta ya ɗauko dorina zai zabga mata. Don Allah ka yi haƙuri, wallahi bani da lafiya ne. Da ta gare da gaske dukanta zai yi, sai ta kwasa da gudu sashen su Inna Dije. Da Inna Marka ta yi karo da ita, sai ta ɓoye a bayanta tana haki. Don Allah Inna ki ce ya yi haƙuri, wallahi zan yi wankin. Sai da Auwalu ya zo sannan Inna Marka ta damƙo hannun Sumayya ta miƙa wa Auwalu. Ai kuwa ya yi mata dukan tsiya. Inna Dije kuka take yi tana cewa Auwalu ka yi haƙuri, amma ko kula ta bai yi ba. Sai da ya gaji don kansa ya bar ta. Inna Dije ta ɗaga ta sai jini ya kama bin ƙafarta. Wannan shine sanadiyar zubewar cikinta. Ta taho da botikin ruwa a hannunta za ta yi bayi. Basiru ne dai a hanyar bayin sai gabanta ya faɗi. Sau biyu kenan tana kama shi yana leƙenta a bayi. Sai dai ta san ba zai iya leƙenta ba tunda da mutane a tsakiyar gidan. Tana zuwa kusa da shi sai ya sanya mata ƙafa ta faɗi rum a ƙasa. Ruwan duka ya zube a jikinta, ta riƙe baya sosai saboda ta bugu. Su kuwa mutanen gidan shewa suka sanya. Da ƙyar ta miƙe ta ɗauki botikinta. Hawaye na zuba a idonta ta koma ɗaki. Da sauri ta sunkuci bokitin ruwanta ta nufi bayin. Don tsakar gidan babu kowa kuma Basiru yana gida. Tana tsoron kar ya leƙa ta. Ai kuwa tana tsaka da wanka sai gani kawai ta ya faɗo bayan gaba ɗaya, ta rasa yadda za ta yi. Sai ta tsugunna amma ta ga ya nufo ta sosai. Sai ta zabura tana zabga ihu da kururuwa na neman taimako da kuma nufin ta ɗauki kayanta, amma ya tare hanyar gaba ɗaya. Jikinta yana rawa ta faɗa jikin Inna Dije sai ta fashe da kuka. Wayyo Allah! Inna ta taso ta riƙe ta. Lafiya, me ya faru? A ruɗe take cewa ya Basiru ne, sau biyu ina wanka sai ya rinƙa leƙa ni, yau kuma har cikin bayan ya biyo ni. Ni dai gaskiya mama na gaji, ba zan iya ba. Inna Marka ta rafka da salati tana tafa hannu. Au, yau kuma sharrin da zaki ƙulla wa ɗana kenan? Awalu, Awalu, ta ƙwalla masa kira. Sai ya fito ta ce ina son maza ka rubuta wannan matsiyaciyar yarinyar saki yanzun nan. Ban san ma ko zaman me take yi a gidan nan ba. Tunda malam ya mutu, maza rubuta mata saki ta san na yi. Ya kalli Sumayya yayi shiru, ta daka masa tsawa, na ce ka sake ta ko? A hankali ya furta, na sake ki saki ɗaya. Ya juya ya bar gidan, mutan gidan suka ɗauki shewa da masu buɗa. Ita dai Sumayya ɗakin da ta koma ta sanya kaya a jikinta. Ta haɗa kayanta, daman takardunta suna ƙasan jakarta. Ta fito ta leƙa ɗakin, duk tsanani ba za ta sake kwana a gidan nan ba. Sai Inna Dije ta ce, ki je gidan Asma'u dillaliya ki jira ni, yanzu nan zan zo in same ki. Inna Dije kuka ta rinƙa yi tana tunanin rabuwa da Sumayya. Ta kalli Asma'u dillaliya ta ce, Asma'u, ina ganin aikin nan da kika yi min hanya gara ita Sumayya ta ce ta yi. Ni kuma kar ki gaji dan Allah sai ki nema min wani. Sai ita Sumayya ta tafi ta yi wannan dan ba ta da wani wurin zama. Asma'u ta ce, dama ɗazun nan Lami ta zo ta ce matar ta dame ta, wai in ba za a kawo mata mai aikin ba ta nemi wata. Inna Dije ta ce, to ai sai ki kai ta kawai. Asma'u ta ce, amma fa zaman gidan akwai wahala da mahaɗari, sai an yi taka tsantsan. To me ya faru? Inna ta tambaya tana nuna alamun damuwa. Asma'u ta ɗan yi shiru sannan ita yi nisa cikin nutsuwa ta ce, ke Sumayya saurara ki ji, ita matar gidan ba ta da imani, ita ce take kashe duk kishiyoyinta, sannan bokanta ya faɗa mata mijinta zai auri mai aikinta kuma har za ta haifa masa 'ya'ya, don haka take tsananta masu aikinta. Ko da wasa in kika yarda ta kama ki kun yi fuska da fuska da mijinta, to ni dai babu ruwana, na faɗa miki ne don in fita haƙƙinku, kuma tunda ni na yi muku hanya da ni za a yi kuka da dukkan abin da ya faru, don haka ki yi taka tsantsan. Ga iya sani na 'yan aiki uku ne suka mutu a gidanta, mutum biyu kuma suna ciwon hauka, don haka ki kiyaye, babu ruwanki da mijinta, kuma zan ci gaba da neman miki wani gidan aikin, da zarar an samu sai ki saki wannan ki wancan, don bana son sanadina wani abu ya faru. Jikin Sumayya yayi sanyi, ta kalli Inna Dije sai ta yi ƙasa da kanta. Inna Dije ta ce, to Allah ga mu gare ka, inda ina da inda zan zaunar da Sumayya wallahi ba za ta je gidan nan ba, amma babu inda zan ajiye ta. Ta dafa kafaɗar Sumayya ta ce, ki haƙuri ki je ki yi taka tsantsan, kar ki yadda ki haɗu da mijinta. Ita ma na san ba za ta yi sakin da za ku haɗu ba. Allah ya tsare ki ya kare ki, ki shirya ta kai ki, babu komai, akwai Allah. Maganar Marwan kuma kin san ƙanwata Mariya sun koma Kano da zama, idan komai ya lafa zan je in amso shi. Ana yin fakin ta ji ƙirjinta ya buga da ƙarfi, sai ta fara karanto addu'o'i duk da suka zo bakinta. Maire ce ta kawo ta. Sumayya ta kalli gidan ta sake kallon gidan. Tunda ta zo duniya ba ta taɓa ganin dan ƙareren gida mai kyan gaske irin wannan ba. Maire ce ta yi mata jagora har falon Umma Biba. Falon ya yi ƙura sosai, ga dai kayan alatu amma babu gyara. Sumayya ta sami gefe ɗaya ta zauna, sun fi awa ɗaya a zaune sannan ta fito. Cikin isa da ƙasaita, idon ta ƙyar kan Sumayya.
Tana ƙarasuwa sai ta yamutsa fuska kamar ta ga kashi. Ta nuna Sumayya da yatsa. "Me yasa kika shigo min da wannan mai kama da aljanar? Mai roba ki da hankali ne? Ai ni mace kyakkyawa ba ta shiga gidana. Wai ma me ya kawo ta? Me yasa kika bari ta biyo ki?" Jikin mai raina rawa ta ce, "Ranke daɗe, mai aiki ce fa na kawo miki." Wani irin tsawa ta daka wa Mairo. "What? Wace mai aiki kuma? Ke wace irin dabba ce? Maza maza ku fice min daga gida." Jiki na rawa suka yi nufin fita, sai kuma ta kira su ta zare Sumayya ido. "Za ki yi min aiki don na matsu in samu mai aiki, amma kar ki kuskura mijina ya ganki. In har kika bari kuka haɗu sai na salwantar da ke, kuma da zarar na sami wata dole ki bar gidana. Banza mai kama da maiya, wuce ni ki bani wuri." Ta nuna mata wani ɗaki can a tsakar gida. Sumayya ta rinka share hawaye. Yau kuma irin bala'in da ya afka mata kenan. Kai jama'a, bakin uwa akwai mummunar dafi. Wannan azal har ina. Abu na farko da ta fara yi bayan Umma Habiba ta lissafa mata abubuwan da za ta rinka, sai ta zage ta gyara kicin ɗin, ta goge, ta ɗora girki. Ta fito ta gyara falon, ta goge, ta gyara ɗakin Umma Habiba da na Abdulkadir. Ta wanke ɗakunan, ta gyara tsakar gidan. Nan da nan gidan ya ɗauki haske da ƙamshi. Ita kanta Umma Habiba wani daɗi take ji ganin ko ina yayi fes. Sai ta ɗan saki fuska. Sumayya ta zo ta ce, "Hajiya, na gama abincin." Sai Umma Habiba ta ce da ita, "Yi maza ki shirya a dining table, ki ɗebi naki ki koma ɗaki, shikenan. Kar ki kuskura ki fito, mijina ya kusa dawowa." A kwana tashi har Sumayya ta yi watanni 3 a gidan tana taka tsantsan don ta tsira da mutuncinta. To babu laifi, Bilkisu na jin daɗin zama da ita don tana da tsafta kuma ba ta da kasala, sannan kuma tana bin duk abin da aka umarce ta da shi. Haka suke zaune lafiya, sai dai tana fama da aiki don kullum ƙawayenta sai sun cika gidan, duk kuma Sumayya ke ɗawainiya da su kullum, sai sun tafi take samun sauƙi. Wata ranar Litinin duk mutan gidan sun fito, sai ta shiga kicin ta ɗora girkin rana. Sannan ta shigo falo don ta kwashe kwanukan da aka ci abincin safe. Ita sam bata yi tunanin da akwai wani mutum a falon ba, bata ma lura da shi a falon ba, sai daga baya suka haɗa ido. Ai kuwa ta gigice, ta juya da gudu ta koma ɗakinta ta kulle. Shi ma biyo ta yi a kiɗime. "Kar ki yi min haka mana, shekaru 10 kenan kina wahalar da ni. Ni na san dole wata rana za ki zo gare ni, please uwar 'ya'yana, don Allah ki zo ki bani 'ya'yana." Sumayya kuwa jikinta rawa yake yi, yau ta shiga uku, mutumin nan zai ja mata bala'i tabbas idan Hajiyar ta zo fa. To ko ba shi da hankali ne? Haka ta yi ta zama a ɗaki har sai da ta ji ya tafi. Sai ta zauna ta fasa kuka, yau na shiga uku, na lalace. Wannan wata irin masifa ce, daga wannan sai wannan. Tun daga ranar take zaune cikin zulumi da tsoro, don yana neman tada mata bala'i. To wai ma a ina ya santa? Wanda ita aka yi wa gargaɗin kar ta yarda su haɗa ido, shine yake binta? Da wuri ta gama aikinta ta jere a dining table. Ta shiga kicin ta ɗauko nata, tana juyowa sai ta gan shi tsaye bakin kicin. Ya harɗe hannayensa a ƙirji yana kallonta. Tsabar firgita kayan karin nata ya watse a ƙasa. Ta sa kuka. Jikinta na rawa take faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri, kar Hajiya ta zo, ka koma sai in kawo abin da zaka ɗauka, don Allah. Hajiya ta hana ni zuwa inda zaka gani." Bai ce komai ba ya shigo kicin ɗin, ya tura ƙofar kicin ɗin. Sai ta zaro ido waje, "Wayyo Allah, don Allah ka yi haƙuri." Bai ce mata komai ba ya wuce ya ɗauko filas ɗin ruwan zafi. Ya zuba a kwaf, ya haɗa shayi mai kauri ya ɗora a kan tire. Ya buɗe kulan ta zuba sauran kayan ciki. Ya zuba chips ɗin, ya haɗa komai ya aje, sannan ya juyo wajenta dab da ita. Ya zo kamar baya son magana sannan ya ce, "Ki daina jin tsoro na, ina son in san ko ke wace ce, kuma me yasa shekara da shekaru kika hana ni sukuni, kika hana ni barci, me yasa kika bayyana kanki a gare ni sai yanzu?" Sai ta zube ƙasa wanwar. "Dan Allah, dan san annabinka ka yi haƙuri, wallahi ba ni bace, ni ban san ka ba wallahi. Dan Allah ka yi haƙuri, Hajiya za ta kashe ni." Sai ta fashe da kuka, shi ma tsugunnawa yayi. "Ki daina kuka, bana so, ba zan taɓa bari ki subuce min ba, dan na sha wahala kafin in ganki. ‘Ya'yana suna tare da ke, ina son ki, ina ƙaunar ki, sai na kuma aure ki." Ya riƙe mata hannu, ya miƙar da ita, ya damƙa mata tiran kayan breakfast. "Je ki karya." Ya duka yana share inda ta zubar. Da sauri ta fice, ƙirjinta yana bugawa. Tana ganin kamar za ta ga Hajiya a falo. Da sauri ta iso ɗakinta ta ajiye kayan, sai ta rafke da kuka. "Wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan zan mutu. Ban gana da Umma ba, wannan mutumin zai ja min bala'i." Bayan sati ɗaya tana barci ya shigo ɗakinta da daddare. Ta tashi a firgice za ta fantsama ihu, yayi saurin rufe mata baki, ta sa kuka. "Ni ka dame ni, ni ban san ka ba, ka ƙyale ni, ba ni ce wacce kake nufi ba. Don Allah ka ƙyale ni, kar ka sa Hajiya ta kashe ni." Ya zauna a bakin gado. "Ni auren ki zan yi don ki bani ƴaƴana." Sumayya ta ce, "Ni ba ni bace, wallahi ba ni bace." Ya ce, "Ko ba ke bace, wallahi ba zan ƙyale ki ba, balle ma ke ce. Allah ya kawo ki gare ni kuma sai na aure ki." Cikin fusata.
Na ce maka ka rabu da ni, ba ni bace kuma ko ni ce ba zan aure ka ba. Ana aure dole ne malam, ka ƙyale ni, kar ka shafa min bala'i. Cikin fushi shi ma ya ce, ko ki amince ko kar ki amince dole sai na aure ki, ki bani 'ya'yana. Ya fita a fusace sai ta fasa kuka. Wannan wace irin masifa ce wannan? Kai Umma, kin lafta min mummunan guba da ya zame min bala'i a rayuwata. Ta miƙe tana kuka ta haɗa kayanta ta bar gidan don ba ta so ta mutu ba tare da ta nemi gafarar mahaifiyarta ba. Cikin daren nan ta yi ta garari cikin gari, ita ma bata san inda za ta nufa ba. Tana tafi tana kuka. Ita bata san yaya za ta yi ba ma, bata san hanyar da za ta bi ta koma gidan Inna Dije ba. Haka ta yi ta garari har gari ya waye. A wani masallaci ta yi alwala, ta ja gefe ta yi sallah, ta ci gaba da yawo. Tun tana kuka har hawayenta suka ƙare. Ga yunwa har wani daren yayi, bata samu tudun dafawa ba. Yunwa ce ta ci ƙarfinta ta zauna a wani ƙofar gida mai baranda. Ta yi shiru kawai bata san abin yi ba. Ko dai za ta je tasha ne ta nemi taimako ta koma gida. Ƙila yanzu Umma ta wuce. Sai kuma ta ce, kai inda ta haife min da wannan bala'in bai afka min ba. Sai kawai ta kwanta ta yi filo da jakarta. Cikinta sai ƙugin yunwa yake yi, hawaye na zubo mata. Wajen 12n dare yunwa ta hana ta barci. Sai ta ga hasken fitilar mota ya haske mata ido. Ta miƙe zaune, tsoro ya cika ta. 'Yan sanda ta gani guda shida sun kewaye ta, suna daka mata tsawa da nuna mata bakin bindiga. Wata tashi ta shiga mota, jikinta na bari ta shiga. Kuka take yi tana ƙarawa. Shikenan kuma rayuwarta a gidan yari za ta ƙare. Yanzu in sun kulle ta waye zai fito da ita? To wa ma ya san da zamanta balle ya yi tunanin taimaka mata. Allah sarki, Marwan haka zai rayu ba tare da ya san kowa nasa ba. Sun yi tafiya mai nisa sosai sannan suka yi fakin a wani gida. Suka ce ta fito, tsoro ya kama ta. To ko dai kanta za su yanka? In ba haka ba me zai sa za su kawo ta nan? A cikin falon gidan suka ce, ga kicin nan, yallaɓai ya ce ki shiga ki dafa abinci. Yana zuwa gobe. Sai ta yi zugudum a falon ita kaɗai. Dan sun kulle ta sun tafi abinsu. Ya za a yi ta ci abincin gidan nan? Bata san ko me ake nufi da ita ba. Haka ta kwana da yunwa, duk ƙofofin gidan a buɗe suke. Ta shiga ta yi alwala. Duk bata ga wani abin tsoro ba, ta yi sallah asuba ta kwanta. Yunwa ta yi mata laga-laga sai wajen 11 na rana ta ji an buɗe ƙofar. Da ƙyar ta ɗago kai sai ƙirjinta ya buga da ƙarfi, ta miƙe a galabaice ta saki kuka. Duk da kukan baya fita sai ta faɗa kan kujera tana numfashin yunwa. Abdulkadir ya kulle ƙofar ya shigo. Ya wuce kicin ya haɗo shayi mai kauri ya soya ƙwai. Ya zo ya ɗaga ta ya shiga bata ruwan shayin. Jikinta na rawa ta anshi kofin shayin ta shanye, sai ya turo mata ƙwan. Ya sake zuwa ya haɗo mata tiɗin ta sake shanyewa. Ya dawo gaban ta ya riƙo hannunta ya ce, me yasa kike son guje min? Ni bana nufin ki da sharri. Dan Allah ki aure ni, na daɗe da ƙaunar ki a zuciyata. Ki tausaya min, shekara 10 kenan wallahi. Shekara 10 kenan wallahi, in na aure ki babu wanda zai sani. Ni ma ba zan bari su sani ba. Ki tausaya min. Daga nan ya bata labarin rayuwarsa gaba ɗaya da yadda ya rinka mafarkinta, sai jikinta ya sanyi ta tausaya masa ainin. Ya rinka roƙonta da magiya da yake mace rauni ne gare ta, tuni ta amince kuma har ga Allah Abdulkadir ya shiga ranta. Kawai dai matsaloli ne suka yi mata yawa. To mai sauraro, za mu dakata a nan sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice, dukkanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.